Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa. Kamar yadda kuka gani a jiya ba yau ba ko kuma tuna baya, shirin farko na kai tsaye da aka gabatar a Africa TV 3. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sa albarka kuma ya ƙara nisan kwana ga 'yan uwa Habib da kuma Malam Mu'azzam Ibrahim Salis. Tabi yan uwa masu kallon mu, a ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu a cikin wannan shiri na Afirka a yau. A yanzu muna tare da babban bako Sheikh Abdulmuttalib Ahmad Muhammad, wanda zai kasance da mu a cikin Ku Bani Shawara. Malam, muna marhabin da kai a Africa TV 3.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Tai malam, muna da wasu tambayoyi da aka aiko muna na neman shawara. Yar uwa take cewa, assalamu alaikum, tambaya nake so na yi, menene hukuncin miji mai tauye haƙƙin aure da ya kusanci matarsa gwara ya biya wa kansa buƙata da kanshi, daga Najeriya. Wace shawara za ka ba ta kuma shi malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje, asali dai biyan buƙata da namiji zai wa matarsa wani abu ne da yake cikin haƙoƙinta na aure. Wani abu ne na wajibi. Asali ma in ba shi auren ma bai halatta ba. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya kirawo a yi aure haka ya ce sai mutum yana da ba'a. Man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Ba'a kuma daga cikin malamai akwai abubuwa da yawa da wanda suka fassara shine kusantar iyali, kuma shine ginshiki da asalin yin aure.
Na'am.
To a ce mutum kuma haƙƙi ne nata kuma yana da ikon yi amma ya ƙi ya yi, to kaga wannan kaɗai ya isa girman zunubi, domin ya tozartar da ahalinsa. Tozartar da ita in the sense wanda yake nufin za ta iya aikata duk abin da ya kamata ba daidai ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama bil mar'i ithma kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya isa mutum zunufi a wajen Allah ka tozartar da waɗanda suke iyalanka ne. A ce baka yi aikata komai ba na sabo, baka yi ƙarya ba, baka yi zina ba, baka yi caca ba, baka yi komai ba, kawai abin da ka je ka samu Ubangiji maɗaukakin sarki da zunufin ka tozartar da iyalinka, to wannan ya ishe ka zunufi a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Kuma haƙƙi da aka ce haƙƙinta ne, jama'a mu fahimta, idan aka ce haƙƙi fa to abin da ake nufi dole sai ka bayar da shi.
Dole sai ka ba.
In baka bayar a duniya ba za ka bayar a lahira. In a nan baka bata haƙƙinta ba, to a lahira sallarka da azuminka da zakkarka da komai shi za a ɗauka a bata, domin haƙƙi shi ake nufi da haƙƙi, ba abun wasa.
Ta kasance muflis kenan.
To abu na biyu ke kuma a harkar kuma gashi yana yin istimna'i. Bayan ya tozartar da wancan jinifin, ya ɗauki haƙƙin matarsa ya bar ta, wanda zai iya jefa ta cikin musibu, kuma duk kayan da ta je ta ɗauko na masifa ko shakka babu sai an raba da su, tun da shi domin sababi ne, shine dalili, shine sababin haka.
Shine dalili.
To kuma abu na biyu kuma gashi kuma yana abin da yake haramun ne, domin malamai kusan da yawa daga cikin malamai, kusan jumhur na malaman fiqh sun tafi akan cewa yin hakan haramun ne, domin Allah Maɗaukakin sarki ya zana wajejen da za a biya buƙata, wajen matarka ko kuma wajen kuyangar take haka.
Na'am.
Sai ya ce fa maniftaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda suka nemi biyan buƙata koma bayan waɗannan abubuwan da muka ambata, to waɗannan su ne suka wuce gona da iri. Kaga zunufi 10 da 20, ya ɗaukawa kansa zunufin ya tozartar da haƙƙi, ya ɗaukawa kan zunufi ya aikata haramci, ya ɗaukawa kansa zunufin cewar duk abin da ya je ya dawo shi ma shi sai ya ɗauki nauyin. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu.
Amin, amin.
Ita kuma ya kamata ta san abin da za ta yi, ta tsaya a nan. Yawanci matayenmu da sauransu kunya ne yake damunsu. To akwai abubuwan da kunya tana da kyau ƙwarai da gaske a addini. Akwai abubuwan da kuma in zai tozartar da kai a rayuwarka da addininka, to jin kunya a wannan lokacin kuma ƙauyanci ne da rashin fahimtar addini. Da haka ya kamata ta fuskanci iyayenta, ko ta fuskanci wasu abokan iyayenta, ko ta fahimci wasu shaƙiƙenta 'yan uwanta, ta zana musu a zo a zauna a ji meye dalili. Wataƙil shi kuma yana da dalilin yin haka, imma dai wataƙil laifinta ne, wataƙila ba mu sani ba, tunda yanzu nata muka ji ba mu ji nashi ba. To ya kamata a zauna a tattauna sai mu san meye dalili yake haka, don so da yawa mahaukaci ne yake abu ba dalili.
Wani lokaci ma malam, abin da ka faɗa, za ga irin wannan matsalolin ne abin da suka shafi na zamantakewa, wani ta ɓangaren shi ne zai yi tambaya. Kaga idan ita aka bata ansa, shi ko ba a ji ta bakinsa ba, don haka ba za a iya Samun magance matsalan ba.
Yawwa, ba za a iya magance matsalar ba.
Mm.
Dole sai an ji meye dalili. In aka zauna da shi ya faɗi dalili kuka gane, ita ta gyara in laifinta ne, in kuma laifinsa ne shi ya gyara.
Mm. Mm. Tai malam, wannan zai kai mu ga tambaya ta biyu, wata baiwar Allah da ta turo mana ita daga ƙasar Benin a Cotonou, take cewa ni Bahausa ce a Cotonou, na haɗu da wani ɗan Najeriya saurayi, ya ce yana so na, za mu yi aure da shi mu koma Najeriya, amma sai iyayena suka ƙi, na haƙura.
Mm.
Yanzu kuma wani ya fito ɗan ƙabilar Badande, shi ko su, saboda ina jin tsoron cewa ba za su yarda ba, malamin makaranta ne, saboda ina jin tsoron cewa ba za su yarda ba shi yasa ban ma kai maganar zuwa ga iyayena ba. To malam, wace shawara za ku bani a nan?
Na'am, shawarar da zan baki ni dai a na farko ya kamata tukunna ki kai wajen iyayen naki.
Mm.
Tunda yanzu kusan shakka kike cewar kina tunanin iyayenki ba za su yarda ba.
Na'am. Na'am.
To amma ki kai ɗin, in kika kai suka ƙi yarda, to kuma wata natija ce za ta biyo baya ko suka yarda, tunda yanzu ba a sani ba.
Na'am.
Amma asalin ya kamata ka baki ɗaya mu sani cewa addinin musulunci abin da ya fifita dangane da aure shine addini musulunci, ba yare ba.
Mm.
Dukkan mu ɗin nan yaren nan da muka yi, Ubangiji maɗaukakin sarki ba da shawarar mu ne ya zubo mu ba.
Mm.
Yayi ni Bahaushe, ba Fulatani, yayi wancan Bayarabe, yayi wancan kaza, yayi wancan kaza, ba wanda yake da iko. Duk Allah ya su hikima.
Yani ahammu shay dai ya zamanto an yarda da aƙidansa, ɗabi'unsa.
Amma shi ya zama musulmi mutumin kirki, an yarda da aƙidarsa da ɗabi'unsa.
To malam, a nan lokaci muna halinsa, muna godiya sosai da amsa muna wannan gayyata, Allah ya saka da alkhairi.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma muna fatan Allah ya kai gida lafiya, Allah ya sauke ku lafiya. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan ɓangare namu na Ku Bani Shawara ya ƙare, sai ku biyo mu saboda mu ga abun da muke tafe da shi a gaba.
Amin ya rabbi.
Ku kasance tare da mu. Malam, barakallahu fik. Mun gode, Allah ya saka.
Assalamu alaikum, shukran.